Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa a wannan lokaci. A yau darasinmu darasi ne na mathematics. Wannan shine darasin farko daga cikin darussan da za mu riƙa kawo muku bayan darussan da muka yi na gabatarwa. Daga wannan darasin za mu fara lissafi a matsayin darasin maths na farko. Waɗancan waɗanda muka yi a baya darasi ne za su taimake mu mu fahimci darussan da za mu yi a nan. Abin da za mu fara daga a cikin wannan darasin shine muna so mu san menene number. Domin idan aka ce mathematics, mun sani ana amfani ne da number ko kuma in ce numbers. So yanzu me ake nufi da number? Tabbas kowa ya san number, za ka ce ai number shine 1, 2, 3, 4, 5 abun da ya gaba. Tabbas su ne number. To amma ya za ka yi ka haɗa wannan da wannan, ko kuma su nambobin a haka ɗin sun kasu kashi-kashi? Me yasa na ce maka haka shine, in wannan 1 ne, sai kuma na zo na yi maka haka, wannan misali wannan daban, wannan ma daban. So dukansu nambobi ne, amma mai sunan wannan, mai sunan wancan. Ma'ana wannan za ka gaya mishi menene, sannan wannan kuma ya za ka kira shi idan muna so mu yi kwatance akan waɗannan nambobi biyu. Shi ne abin da za mu koya a cikin wannan darasi. Wannan darasi, kamar yadda na faɗa, shi ne darasin farko a cikin darussan da za mu riƙa yi ko kuma cikin darussan mathematics gaba ɗaya. To, nambobi muna da su kashi-kashi. To amma kafin mu je kai tsaye ga kashi-kashin nambobi, zan so in gaya mana yadda za ka yi amfani da su waɗannan nambobi ɗin gurin haɗa su da multiplication da kuma division, haɗa da addition da kuma subtraction. Kamar yadda ka ga na yi su kashi daban-daban, ma'ana na yi su kala daban, wannan suna da alaƙa, waɗannan su ma suna da alaƙa a tsakaninsu. Idan wannan na farkon nan, idan wannan yana nufin a yi gaba, to wannan shi kuma zai yi nufin a yi baya. Haka na gaban nan, wannan idan ya yi gaba, wannan kuma zai nuna a yi baya. Menene nake nufi shine, idan ka ce 4 times 2, idan muka duba a nan mun yi amfani da multiplication ne a nan. To, domin ka warware wannan ko kuma amsar da za ka samu a nan za ta zama 8. Idan kuma ka zo ka ce 8 ɗin nan divide by 2, zai zo ya baka 4. Dubi nambobin sama da nambobin ƙasan nan, za ka ga duka kalansu ɗaya, kawai shiri ne ya bambanta. Wannan shi yasa na ce maka division yana warware abin da multiplication ya ƙulla ne. Haka kuma ta ɓangaren plus da kuma minus ɗin nan, misali in muna da 3 plus 2 zai zama is equal to 5. Haka kuma idan muka ɗauki 5 minus 2 zai zama is equal to 3. Nan ma in muka duba nambobin sama da nambobin ƙasa ba su da bambanci, sai dai kawai shiri ne ya bambanta su. A lokacin da kake so ka yi lissafi, akwai wani shiri ko kuma akwai wani hanyar da za ka bi na warware abubuwa waɗanda in har ka bi wannan hanya ɗin za ka samu ansarka daidai. Ma'ana a nan yanzu ka zo ka samu ga 3 a nan, ga 2, ga 5, ga 5, ga 2, ga 3. Menene bambancin su? Tunda duka nambobin ɗaya ne. Abin da zai bambanta mana su ɗin, dole sai ka san wani irin shiri ne ake so dama su kasance a ciki. Yadda idan ka zo ka ga ba a shirin nan suke ba, oh, za ka gane lalle wannan nambobin nan sun bambanta da waɗancan. Ma'ana, abin da zai bambanta mana wannan da wannan, dole sai inda mun san asalin yadda shirin yake. Ya shirin yake? Abin da zai koya mana yadda shirin yake shine BODMAS. Menene ake nufi da BODMAS? Idan aka ce BODMAS a nan, ana magana ne akan B yana matsayin ko kuma yana zaman kansa, ma'ana a nan B yana nufin wani abu, O na nufin wani abu, D na nufin wani abu, M na nufin wani abu, A ma haka, sannan S. Wannan B ɗin abin da yake nufi, yana nufin bracket. Bracket. Mun yi bayani akan bracket a darasin da ya gabata. Sannan O, wannan O shi kuma yana nufin off. Yana nufin off. Menene off? Mun yi bayani shi ma a darasin da ya gabata. Sannan kuma D yana nufin division. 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 D na nufin division. Sai ma M, wannan M shi kuma na nufin multiplication. Multiplication bari rubuta shi kamar haka, MUL. Multiplication, sai in bar shi haka domin taƙaita wuri. Sannan A yana nufin addition. Addition, bari mu ce add kawai. Sannan S na ƙarshen nan shi kuma na nufin subtraction. Subtraction, ma'ana minus. Duka mun yi bayanin wannan ɗaya bayan ɗaya a darussan da suka gabata. Abin da wannan yake nufi a taƙaice shine, idan ka zo ka ga namba ko kuma nambobi suna ɗauke da wani abun da ya kama da bracket ko kuma off ko division ko multiplication ko addition ko subtraction, idan kana so ka fara aiki a cikin waɗannan nambobi ɗin, ka bi tsarin farko ka warware matsalar bracket, ma'ana ka tabbatar ka cire bracket daga ciki, sannan ka zo kan off, sannan ka zo kan division, sannan multiplication, addition, sannan subtraction. Sai dai su waɗannan yawanci za ka iya yin su a tare, ko ka haɗa, ko ka fara da division ko multiplication za ka iya haɗawa, haka kuma addition da subtraction za ka iya haɗawa. Menene misalin irin wannan wuri da za ka so ka samu a haka? Shine kamar ka zo ka samu 1 over 2, sai aka yi times 3 over 4, sai aka open bracket, sai aka yi 1 over 5, sai aka ce divide by, ko kuma sa maka plus misali, sai mu ce 2 over 3, close bracket, sai a zo a ce off 5 over 7, sai mu zo mu ce plus 4 over 5. Waɗannan nambobi ne waɗanda a lissafi dole ka bi ƙa'idodin can domin ka samu amsa daidai. Idan ka gansu haka, za ka ga sun maka yawa a lissafi, ko in ce a lissafi. Amma kada ka damu, za mu zo mu yi bayanin wannan dalla-dalla a cikin darasin fraction. Yadda ake addition a fraction, multiplication a fraction da sauransu. Domin idan ka ga number Ɗaya a saman ɗaya, ko kuma misali mu ce 1 over 2 haka, ana gaya wa wannan gaba ɗaya fraction. Fraction. Za mu zo mu bayani a kan shi dalla-dalla. To a nan idan muka duba, za mu ga an haɗa abubuwa da yawa a cikin wannan misalin mun nan. Za mu ga akwai multiplication, akwai kuma division, wannan division, wannan division. Ma'ana 1 over 2 ɗin nan kawai kamar ka ce 1 divide by 2 yana daidai da ka ce 1 divide by 2 ɗin da muka sani na primary. Ashe yanzu idan na rubuta maka 1 over 2, ina nufin 1 divide by 2 ne. Haka kuma 3 divide by 4, ina nufin kamar yadda yake 3 divide by 4 a lissafinmu na primary. To, yanzu mun ɗan samu ɗan haske kaɗan akan yadda ake rubuta division da kuma yadda ake rubuta shi a wurare daban-daban. So, idan muka zo muka duba nan, za mu ga muna da division guda biyu kamar yadda na zana. Sannan a nan muna da bracket. Me bracket? Shine wannan bracket. Sannan akwai division a nan, wannan plus, wannan division. Sai wannan ɗigon shine ake gayawa of, wanda muka faɗa a wannan wuri, wannan wuri. To, muna da of, sai kuma ga wani division. Muna da wani division a nan, sannan ga addition, sannan kuma ga wani division a nan. To, waɗannan idan za ka yi lissafin nan, dole sai ka tuna ka bi ƙa'idan nan da muka koyar na BODMAS ɗin nan. Dole sai ka bi, ka fara cire bracket, wannan kenan, kamar yadda yake a nan, sannan of, sannan division, multiplication, addition, subtraction. Idan kana cikin tafiya ka zo ka ga ai babu bracket, sai ka tsallake ka je kan of. Idan babu wannan of ɗin, ka je wurin division. Aƙalla dai duk wanda babu za ka tsallake shi, amma ba zai yiwu ka tsallake abun da akwai shi ba. Ma'ana kamar wurin da akwai bracket, kawai sai ka tsallake ka je ka fara da division. Ba zai yiwu ba. Kuma idan ka haka za ka samu amsa ba daidai ba. Kasancewar wannan lissafi ne mai yawa, mun ba ku shi ne a matsayin ka gane menene bracket, menene division, menene subtraction. Ko kuma in ce ka gane menene ake nufi da BODMAS kuma ina zai yi aiki. To amma domin nuna maka aikin wannan BODMAS ɗin, zan yi amfani da wani nambobi ƙanana wanda za su zo daidai da iya lissafinmu na yanzu. Misali, idan na zo na rubuta maka nambobi kamar haka, na ce 2, bari mu ce 2, 2 plus 4, sai na ce times 3, sai na ce me ansa, ko kuma sai in jira in ga menene ansa. Sai in zo kuma in ce 2 plus 4 times 3. Duka abu ɗaya ne, amma bari mu ga da gani. A ce kai ka bi tsarin BODMAS, idan ban manta ba, a cikin BODMAS tun da nan B O D M A S ne, aka ce idan ka ga bracket da shi za ka fara in har yana nan, in babu sai ka tsallake wurin of, sai division, sai multiplication, addition, sannan subtraction. So a cikin namu a nan gaba ɗaya ba mu da wannan, ba mu da division, ma'ana ba mu da bracket, ba mu da of, ma'ana babu B ba D, sai M ne a nan. Wannan M ne akwai da kuma addition. Subtraction a nan shi ma babu. To, sai a ce kai ka yi kuskure, sai ka zo ka fara lissafinka da addition. In muka duba a nan, multiplication ya riga addition. Sai kai kuma ka zo ka fara da addition. Bari mu ga yadda ansar ka za ta kasance.
Idan ka zo ka ce a addition, za ka zo ka ce 2 plus 4 zai zama 6. To, tunda akwai times 3 a gaba, sai ka ce 6 times 3. Me zai zama kenan ansa? Zai zama 18. Ansar ka za ta zama 18. Ma'ana ka yi 2 plus 4 a matsayin 6, sai ka yi 6 ɗin times 3 ƙarshe, sai ya zama 18. Ansar ka kenan. A wuri na gaba kuma sai ka zo ka bi tsarin BODMAS. Me tsarin BODMAS ya ce shi ne, idan ka ga multiplication da shi za ka fara kafin addition, kamar yadda muke da shi a nan. Sai ka zo ka ga multiplication, sai ka ce 4 times 3 farko. Sai ka samu ansa, ansar kuma sa za ta zama 12, ma'ana in ce 12. 12 times 3, sorry, 12 plus 2. Ma'ana 12 a haɗa da biyu zai zama 14. Ya abun yake yanzu? Za ka ga ansa mabambanta ka samu a nan, ma'ana ga 18 ga kuma 14. Me ya kawo bambancin nan shi ne tsarin da ka bi na yin lissafin. To, tsarin da yake karɓaɓɓe shi ne, ko kuma ansan da yake mai kyau a nan shi ne mai 18 ɗin nan. Me yasa shi ne ka fara yin multiplication kamar yadda, sorry, ansa mai kyau zai zama a mai 14 ɗin nan. Me yasa shi ne ka fara bin yadda aka yi lissafi, ko kuma ka bi yadda ake so a yi lissafin, ma'ana ka bi tsarin wannan BODMAS ɗin. Za ka yi gwada misalai da yawa kai da kanka waɗanda suka ƙunshi ko multiplication ko subtraction. Misali, idan na baka misali a nan, sai in ce kai ka gwada da kanka. Sai in ce 5 plus 8, sai in ce times 4, me ansa? Sai in barka a haka. Sai kuma yanzu in ƙara rubuta 5 plus 8, sai in ce times 4. Sai in ce na farko ka gwada bin BODMAS ka ga me ansar ka, sannan na biyu ka gwada bin wanda ba BODMAS ba, sai mu ga menene ansar ka. Idan ka yi, ka rubuta mana a comment ƙarƙashin wannan darasin. Yanzu mun fahimci menene BODMAS. Mun kuma gane ashe lallai akwai hanyoyin da za ka bi ka yi lissafi. Za ka bi tsari ne na BODMAS, in ba haka ka bi ba, ansar ka za ta zamo ba daidai ba. Abin da za mu duba a gaba shine menene number? Idan aka ce number, kashi-kashi nawa ne number ya rabu? Domacin in muna darasi a gaba, idan na ce maka irin number kaza, za ka gane wani irin number ne nake nufi. Idan aka ce real numbers, ana nufin asalin number ko kuma in ce number gaskiya. Kamar yadda aka faɗa dai, number ko kuma nambobin gaskiya. Nambobin gaskiyan nan sun kasu kashi biyu ne farko. Kashin da yawa amma sun rabu kashi biyu, sannan wancan kashi na farko ko kuma in ce ɗayan kashin ya rabu kashi da yawa shi kuma. Real number sun kasu ko kuma ya kasu kashi biyu kamar yadda na faɗa. Na farko a nan akwai nambobin da ake gaya musu irrational. Irrational number, irrational numbers. Irrational numbers wasu irin nambobi ne waɗanda ba sa ƙarewa. Ma'ana nambobi ne waɗanda ba ka saka yi tunanin ina ne ƙarshensu ba. Menene irin wannan numban ko kuma menene misalin irin waɗannan nambobin? Shine akwai number da ake gaya musu, akwai wani abu da ake gaya mishi pi. Yana nan abu kamar haka. Za mu riƙa amfani da shi a wannan darasi ɗin sosai. So wannan Value ne yake da shi, ko kuma in ce wani ana amfani da shi ne kawai a matsayin daga ka gan shi kawai ka yi amfani da wasu lambobi ake magana. Ma'ana, idan za a rubuta wani formula, kamar yadda muka sani, formula ana amfani ne da letters, ma'ana ABCD da muka sani. So shi ma wannan yana ɗaya daga cikinsu, sai dai shi daga ka gan shi yana da wani adadin da aka aje, wanda aka ce duk da ka gan shi kawai wancan adadi ɗin ake nufi. Wannan adadin shi ne 22 all over 7. Idan ka sa wannan a calculator, lambobin da za su zo maka a matsayin ansa suna nan da yawa. Lambobin za su fara ne da 3.142 ko kuma 141 wani abu. Lambobin suna nan da yawa. Ba za ka ga ƙarshen su ba a cikin calculator ka. Iya girman calculator ka, iya yawan lambobin da za su ɗauka. Lambobin da za su ta zuwa a matsayin bayan point ɗin nan, lambobi ne da yawa sosai, wanda idan ka amfani da kwamfuta, lambobin za su cika screen na kwamfutan ka. Idan ka amfani da duk abin da ka yi amfani da shi, lambobin ba sa ƙarewa. Ba wai kamar irin ka zo ka ce 1 over 2, kawai za ka zo ka ga 0.5, shi kenan lambobin sun ƙare ba. Shi lambobi ne za su ta fita a gaba ba iyaka. Shi sa ake gaya musu irrational number ko kuma numbers. Abu na gaba shine rational. Tunda muna da irrational, ya kamata mu samu rational. Rational number su ne nambobi waɗanda akasin waɗannan irrational numbers ɗin. Ma'ana su nambobi ne za ka iya yin tunani a kansu kuma ka iya yin wani bayani a kansu, ba irin waɗannan irrational ɗin da suke zuwa nambobi barkatai da baka saka gane yanayin yadda suke zuwa ba. Misali, idan ya zo a numban da ya zo a nan 142 a nan, baka saka gane wani number ne ya kamata ya zo a gaba ba. Tsaban yadda suke, in wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, babu wani lissafin da za ka zo ka yi har ka ce a'a, za ka iya gane numban da zai zo a gaba, sai dai kawai in dama ka san wannan number ɗin. So amma a cikin rational number, su kuma nambobi ne waɗanda za ka iya yin bayani a kansu, ko kuma za ka iya cewa ai ga yanayin yadda nambobin nan suke da sauransu. So rational numbers ɗin sun kasu kashi da yawa. Daga cikinsu akwai, daga cikinsu muna da misali, ace sun kasu kashi biyu. Na farko muna da non-integer, non-integer. Integer, integer, non-integer. Sannan kuma nan ma tunda an samu non-integer, ya kamata a samu integer. So integer. So integer da kuma non-integer. Idan aka ce integer, ana nufin kaman 1, kaman 2, kaman 3, cikakken number. Non-integer kuma ana nufin number da ba cikakke ba, kamar wanda yake gutsiri, wanda ake gaya musu fraction. So non-integer a nan muna da ya kasu kashi da yawa kenan. Akwai, ko kuma in ce non-integer ana nufin kawai fraction. Fraction. Allah sa muna gane rubutuna. Fraction. To, bayan akwai fraction ɗin, shi fraction ɗin ya kasu kashi-kashi. Akwai wanda ake gaya mishi vulgar fraction, akwai kuma decimal fraction ko kuma decimal form of fraction da kuma percentage form of fraction. Ma'ana fraction yana nufin abun da bai kai ɗaya ba, gutsiri.
Wannan shine kashin shi na ƙarshe, ma'ana ya kasu kashi uku. Kashi ukun da ya rabu ko kuma da ya kasu kashi uku, akwai, bari mu ce akwai vulgar fraction. Vulgar fraction ko kuma in ce vulgar form, tunda daga sama ɗin wannan fraction ne, wannan iri ko kuma in ce ire-iren fraction ne wannan. So sai mu ce vulgar form of fraction. So vulgar form, sai muna da akwai decimal form, decimal form, decimal form. Bayan decimal form muna da percentage, percentage. Wannan yana da matuƙar amfani kuma yana da daɗi wurin bayani. Misali a kanka za ka yi amfani da shi wurare da yawa. Percentage form. Wannan in muka duba kashin fraction kenan, muna da vulgar, decimal, percentage. Menene vulgar fraction? Idan aka ce vulgar fraction, ana nufin fraction ne wanda ake bayani akan ko kuma ake barin shi a namba ɗaya a sama, ɗaya kuma a ƙasa. Misali, idan na zo na ce maka 1 over 2, ina nufin ɗaya a raba biyu ko kuma ɗaya bisa biyu. Wannan na rubuta shi ne a matsayin vulgar form, ma'ana a tsarin vulgar kawai na bar wannan fraction ɗin. Idan ko na zo na sa 3 over 4 wani daban, misali wannan daban, wannan ma in zan ce in zan yi wani daban. Duka na rubuta fraction amma a tsarin vulgar. Bari mu je decimal. Decimal zai ɗan nuna mana fiye da bambanci, zai ɗan nuna mana bambanci tsakanin, ko kuma ta decimal za mu fahimci ya vulgar yake. Idan aka zo aka ce 1 over 2 ɗin nan in rubuta shi a decimal form, zai zama 0.2. Ma'ana idan ka yi amfani da calculator ka sai ka zo ka buga, sorry, wannan zai zama 0.5, 0.5. Idan ka amfani da calculator ka ka buga 1 over 2 zai baka 0.5. 1 over 2 kai da ka sa a matsayin vulgar, ansar da ya baka kuma yana matsayin decimal, amma kuma duka abun ɗaya ne. Haka kuma wannan 3 over 4 idan ka buga a calculator za ga 0.75. Idan ka buga ka ga 0.75, ya nuna maka kenan ansar ka na 0.75 ɗin nan a yanayi ne na vulgar kawai aka baka, ba wai an canza maka value ba ne. Idan muka zo ɓangaren nan, shi percentage kuma bai shi da bambanci da sauran, ma'ana baya canza adadin, kawai yana nuna shi ne a matsayin bisa ɗari. Misali 0.5 ana nufin rabi. To in aka ce maka menene rabi a matsayin bisa ɗari, za ka ce 50%. To ya aka muka samu 50% daga waɗannan ko kuma daga wannan? Shine mun same shi ne ta hanyar multiply by 100, ma'ana ka ruɓanya ansar da ka samu a nan by 100. Shi yasa muka samu 50%. 0.75 ɗin nan shi kuma idan ka yi multiply by 100, shi kuma zai zama 75%.
Ke nufi a nan shine wannan number, ko kuma in ce wannan number na daidai da wannan, kuma na daidai da wannan. Wannan number, wannan na daidai da wannan, kuma na daidai da wannan. Me bambancin su shine wannan yana matsayin vulgar, ko kuma waɗannan suna matsayin vulgar, waɗannan suna matsayin decimal, waɗannan suna matsayin percentage. Ashe kamar ni da na san menene percentage, na san menene decimal, na san menene vulgar, form of different fractions. Idan ka zo kawai ka bani 50%, ka ce da Allah in rubuta maka shi mana in form of vulgar fraction, kawai zan ce maka 1 over 2. In ka ce mini in form of decimal, zan ce maka 0.5. In ka ce mini 75% ɗin nan in nuna maka shi in form of decimal, kawai zan ce maka 0.75. Idan ka ce mini in form of vulgar, zan ce maka 3 over 4. Yana da matuƙar sauƙi in ka fahimta. To, ma'ana 3 cikin 4 yana daidai da 75 cikin 100. Shi ne yake 75%. Percent na nufin cikin 100, ko kuma an yi amfani da bisa 100. Mun gama da ɓangaren fraction, ko kuma mun gama da ɓangaren non-integer. Abin da za mu yanzu, za mu zo ɓangaren integers yanzu. A ɓangaren integer muna da kashi-kashin lambobi zuwa kashi kamar negative, negative. Idan ka ji mun ce negative, idan ka ji a mathematics an ce maka negative, ana nufin minus negative. Ma'ana a integer muna da negative, sannan kuma muna da zero, sannan kuma muna da positive. Tabbas duk lokacin da ka ji an ce maka negative, aƙalla dai za ka ji positive. Positive. Idan ka ce positive a nan, ana nufin plus. So a nan ina da negative. To amma negative ɗin nan, yadda ya kamata mu riƙa rubuta shi shine, misali kasance za mu yi darussa kamar physics, chemistry da sauransu, za mu ce negative sai mu sa EV haka, yana nufin negative. Sannan kuma muna da zero, shi kuma ba shi da wani sign. Sannan muna da positive wanda yake nufin plus EV. Ka saba da wannan tun yanzu. Waɗannan su ne integers, ma'ana muna da negative integer, zero da kuma positive integer. To, yanzu mun samu negative, zero da kuma positive. Me za mu yanzu shine, me misalin su? Misalin negative number shine kamar haka. Misali ka zo ka ce minus 1. Misali ka zo ka ce minus 8, ko kuma ka zo ka ce minus 75, ko kuma ka zo ka ce minus 3, minus 5, minus ko ma nawa ne, in dai har minus ne, to kana magana ne a cikin negative number. Minus 1000 ma misali, duka yana matsayin negative number, ko kuma mu ce negative integer. Menene integer? Shine cikakken number. Menene akasin cikakken number? Shine non-integer, wanda yake fraction, wanda muka gama a bayan nan. Ma'ana wannan ɓangare har muka ce akwai vulgar form, decimal form, percentage form.
Negative integer, a integer kuma muna da negative, zero da kuma positive. Ma'ana negative su ne kamar minus 1, minus 2, minus 75, ko ma wani irin number ne muddin yana da minus sign a tattare da shi. Sai zero, bana buƙatar yin dogon bayani akan zero, zero shi ɗaya ne. Positive. Idan aka ce positive integer, su kuma su ne nambobin da suke ɗaukan plus. Ma'ana plus 1 ko kuma plus 9 ko kuma plus in ya so 1000. Duk number da kaga da plus ana yana ƙarƙashin integer ne, sannan wani irin integer shi? Positive integer. Lokuta da yawa in number plus ne ba sai an rubuta shi ba, amma in minus ne ana rubutawa. A nan, idan misali ina so in rubuta plus 1, kawai zan rubuta maka 1 ba tare da na rubuta plus ba, kamar dai yadda muka ta maimaitawa a darussan da muka yi na gabatar da waɗannan darussan science ɗin gabaki ɗaya. Haka in zan rubuta 3, kawai zan rubuta 3 a matsayin plus 3. Idan ka zo ka ga number shi kaɗai, yana nufin plus ne. Haka kuma 5 a matsayin plus. Mun faɗi wuraren da ba za ka iya barin ba ka sa plus ɗin nan ba, ma'ana dole sai ka sa plus ɗin a darussan can da muka yi. Idan har ba ka fahimci wannan da muka yi yanzu ba, kana buƙatar ƙarin bayani, za ka yi komawa waɗancan darussa ɗin ka bi su, ka maimaita su domin ka fahimci wannan da kyau. A yanzu, ko kuma in ce zuwa yanzu, daga real number a nan mun zo mun samu irrational da kuma rational. Daga irrational, ok, daga rational mun samu kashi-kashi har kashi biyu. Irrational kuma mun samu babu kashi ko ɗaya a ƙarƙashinsa, domacin ba a kan shi za mu ta bayani ba a darussanmu na gaba. An zo an samu misali a matsayin 22 all over 7 yana matsayin irrational numbers, za ka samu za su biyo baya. Idan muka zo ƙarƙashin rational numbers, muna da non-integer da kuma integer. Idan muka bi ta ɓangaren non-integer farko, a nan muna da fraction. Fraction muka ce za kasu kashi uku. Muna da vulgar fraction, misali shi ne wanda za ka ga number ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa. Misalin su ne 1 over 2, 3 over 4. Sannan kuma akwai decimal form of wannan fraction. Muna da 0.5 ko kuma mu ce 0.75 a matsayin example na wannan decimal form of fraction. Sannan percentage form of fraction muna da 50%, 70% a matsayin 0.5 da kuma 0.75 kamar yadda muka yi bayani. Idan muka dawo baya muka ɗauko ta ɓangaren integer, su kuma muna da negative, zero da kuma positive. Wanda muka ce negative integer, ko kuma duk lokacin da aka ce negative, za ka yi amfani da wannan ka nuna negative kake nufi. Idan aka ce positive, za ka iya amfani da wannan ka nuna kana nufin positive, ma'ana ka ƙara ev ɗin nan. Misalin negative muka ce duk wata number wacce take da minus a kusa da ita ko kuma a kafinta, kamar minus 1, minus 8, minus 75, minus 3, minus 5, minus 1000, duka za su iya zama misalin negative numbers, amma ba a sa ma iyaka ba. Duk wata number da har ka iya sa mata minus a kafinta za ta zama negative number. Ka tuna dai na ce kafinta, ma'ana ba zai yiwu ka zo ka rubuta ko kuma kana so ka ce negative 3, ma'ana na ce negative 3 ina nufin minus 3, duka ɗaya ne da in ce minus 3. So kana so ka rubuta negative 3, sai ka zo ka yi 3 minus haka. Samsam wannan ba 3 minus ba ne. Hakan mun yi bayani dalla-dalla a darasin da ya gabata. Haka kuma ba ka saka zo ka ce minus 7 a matsayin haka ba. Dole sai dai minus ɗin kafin 3 ko kuma minus ɗin misali kafin 7. 0. Muka ce 0, babu wani dogon bayani, ana nufin 0. Idan na tambaye ka yanzu, 0 yana ƙarƙashin integer ne ko non-integer? Me za ka ce mun? Tabbas 0 yana ƙarƙashin integer. To, positive. Positive number su ne nambobi waɗanda suke da plus kafin su. Misali, plus 1, plus 9, ko kuma misali mu ce plus 1000. Ina nuna maka babu iyaka. Misali, akwai 1, akwai 2, akwai 5. Idan muka duba yadda aka rubuta a wannan 1, 2, 1, 3 da kuma 5 ɗin nan, su ba a sa musu wannan sign na minus ɗin nan a gabansu ba. Me yasa shi ne? Shi wannan sign na plus, sorry, ba kullum ne ake rubuta shi ba. Yawanci ma nambobi ba a rubuta shi sai in ta zo ko kuma in wannan namba ɗin ta zo a cikin rubutu. Shi yasa nan mun rubuta su a matsayin plus 1, plus 9, plus 1000. Amma ba lallai ne kullum ka riƙa ganin su a matsayin plus ana rubuta su kamar hakan ba. Zuwa yanzu ina fatan ka fahimci menene number, sannan kuma idan na ce menene integer, za ka gane me nake nufi ko kuma za ka yi bani ansa. Sannan kuma in na ce non-integer, za ka gane menene kuma nake nufi. Tabbas a lokuta da yawa za mu riƙa amfani da decimal, percentage, integer, fraction, negative, positive, zero, non-integer ko kuma integer ko rational ko irrational, duka mu nuna maka ko kuma mu yi kwatance akan wasu abu ko kuma wasu nambobi. Amma muna sa ran wannan darasin zai sa ka fahimci duk lokacin da muka ce ga wani irin namba da muke nufi. Ashe ya zama wajibi ka je ka zauna ka bi wannan darasi ɗin ka gane menene ake nufi da kowanne, kuma ka iya tambayar kanka a kowane gaba menene ma'anan kaza, kuma ka iya bayanin wannan abu ɗin, domacin kana rasa ɗaya a nan. Ran da muka zo yin bayani ba za mu tsaya mu ce maka in aka ce integer ana nufin kaza da kaza da kaza ba. Kawai integer sai mu tsallake, domacin a lokacin bayani muke ko kuma ƙoƙarin mu yi bayani muke a wani abu a gaba. Fatan an fahimta kuma an gane. A darasi na gaba za mu yi bayani ne ko kuma za mu ci gaba da bayaninmu daga positive number. Shi wannan positive number ya kasu kashi kusan in ce kashi huɗu, waɗanda suke shine kashin ƙarshe, waɗanda kowanne yana nan da sunan shi kuma da yanayin da yake. A darasi na gaba za mu dubi positive number, za mu yi bayani da kuma abun da ya sawwaƙa gaba. Fatan mun fahimta kuma mun ji daɗin wannan darasi ɗin. Idan mun ji daɗin wannan darasi ɗin, za ka yi mana like, kuma idan ba ka yi subscribing ba, ka kan iya yin subscribing domacin darussanmu masu zuwa. Fatan mun fahimta. Idan muna buƙatan mu ƙara fahimta, mukan iya maimaita wannan darasi ɗin, ko kuma in muna samun matsala akan wani wuri, mukan iya komawa baya akan darussan da muka yi a baya akan gabatarwa na waɗannan darussa ɗin. Sannan idan mutum yana da tambaya, zai iya yi mana shi a kuma ƙarƙashin wannan darasi ɗin, ko kuma ya tura mana tambaya kai tsaye ta email a mynewscienceschool@gmail.com. Sannan kamar yadda muka faɗa, wannan darussa ɗin za mu riƙa yin su da tambayoyi, Ma'ana za mu tura tambayoyi, sai kuma mu buƙaci amsoshi. So tambaya akan wannan darasi ɗin musamman za mu tura waɗanda suke cikin a group namu na WhatsApp. Za mu tura muku tambaya, sai kuma mu jira ansar ku. Za mu so mu ji yanayin fahimtar ku na darussan kafin mu riƙa ci gaba da yin darussan. Mun gode sosai. Sai mu sake haɗuwa a darasin mathematics na gaba, inda za mu yi ƙoƙari mu yi bayani dalla-dalla akan menene positive integer, ko kuma in ce kashe-kashe ko kuma rabe-raben positive integer. Mun gode sosai.